الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam. 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin suratu Taha kuma muna kan aya ta 67. Daga nan za mu tashi zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuran. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce da Annabi Musa, qulna la takhaf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yake gaya wa Annabi Musa a wannan fili da ake fito na fito da babban makiyin Allah Fir'auna kuma makiyin Annabi Musa. Lokacin da aka shiga wannan yawmuz zina, ranar sallah, ga al'umman duniya sun taru, ga matsafa na Fir'auna sun fito kuma sun jefa kayan tsafi. Annabi Musa alaihi salam ya fito daga shi sai sanda, sai kuma ɗan uwansa annabin Allah Annabi Harun. Wannan fitowa da suka yi, waton yawan abu bai nuna ƙarfin hujja. Dan Annabi Musa sai biyu suka fito wurin da suka jefa kayan tsafin, sai ko ga al'amura suna ta faruwa. Annabi Musa zai razana ya ja da baya, sai Allah ya ce da shi, qulna la takhaf. Muka ce wa Annabi Musa, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, domin kai ne sama da su. Kalmar a'ala tana daga cikin kalamun mu'awwal, zance ne mai bukatan tawili. Wa kullu ma ja'a bi lafdin yuhimu awwilhu aw qul fihi rabbi a'lam. Nan da Allah ya ce innaka antal a'ala, bai nuna Annabi Musa ya tashi sama. In ma ana maganar sama ne, to waye a sama? Fir'auna shine a sama, amma sai zamo saman na ma'ana ne, abubuwan da har yanzu ba mu gane ba kenan. An gane? Akwai dole mu yadda akwai majazi, akwai haƙiƙa. Ran da ba mu yadda da wannan ba, to kwaba za mu yi ta yi. A ɓangaren lahira sai Allah ya ce tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Barakallahu Allah yake gaya mana tilka ismul ishara, wancan gidan da kuke gani na lahira kenan, shine tilka darul akhirah. Sai Allah ce naj'aluha, muna bayar da ita ne lillazina la yuriduna uluwan fil ard. Ka kalmar uluwi a nan yana ba da ma'ana at-takabbur, girman kai. Duk wanda yake da girman kai, Allah ya ce wancan gidan ba zai same shi ba. To nan ga Allah yake ga Annabi Musa innaka antal a'la. An gani? Shi yasa Allah ya ji kan Alfazazi a cikin ishirina da ya magana Isra'i da Allah ya da annabi, sai ce sama'an sama'an summa zada ila sabi ala liyara ma khasalatu dirayatu ra'atu biha an jabra'ila riwayatu. Sai ce ma ba'da ra'ayul aini lil ilmi gayatu ulu habibin ne harakatu inayatu li yubsira ma qad kana ya'lamu bisab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ke a fadadi da ya gaya mana irin yadda annabi ya tafi ya tafi, a ƙarshe sai yake nuna mana irin tumbatsansa a cikin ilimi. Sai ta to ku sani fa da ka ci annabi ya kusanci Allah daren Isra'i da na fata dalla ƙaba ƙausaini au adana. To wannan maganan sai Alfaza zai ce to amma fa ana so a nuna maka dunu wasu ifa'in ne la dunu wa masafati, kusanci ne na zaɓi ba kusanci ba ne na fage. Yanzu kana nan anguwan Janyau ta gabas, kana da aboki Tudun Wada ko kana da aboki Filin na Yawo, kuma ni makwabcinka ne na a gida, ga gida na ga naka, amma kana da aboki Filin na Yawo. In an zo a ce ai babu wanda ya san sirrin wani irin wani, kaga ya nuna kenan dunu wasu ifa'in ne la dunu wa masafata, kusanci ne na zaɓi. Ta iya yiwuwa kana nan anguwa amma wanda yake nesa ya fi mu sanin sirrinka da labarin halin da kake ciki. An gane wannan? To kaga a nan ana nuna mana majazi da kuma haƙiƙa. Ran da ba mu fahimci wannan ba to za mu yi ta yin kwaɓa cikin al'amuran. Kamar yanzu ka zo wannan gidan sai ka ce ka ina ganin girman wannan gidan, ina ganin girman gidan nan ƙware. Kana nufin ahalu haƙi, mutanen gidan kake ganin girman su ba gidan ba. Shi ka ai gida bai da wani amfani. An gane wannan? In ka ce kana ganin girman gida to ya nuna mutanen gidan ne. An gane wannan? To kaga dole mu tantance majazi da haƙiƙa. Za ka yi tafiya sai ka biyo cikin anguwa muka ce malam Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye hanya. Ba kai na addu'a ba, hanya ne ma addu'a, Allah ya kiyaye hanya. Amma kai ka san abin da nake nufi cewa Allah ya kiyaye hanya, to da kai nake. Ai an fahimta. Kaga wannan majazi ne ba me ba, ba haƙiƙa ba. To ana samun irin wannan. Yanzu da Allah ya ce Annabi Musa qulna la takhaf, sai ce innaka antal a'la, kai ne a sama. Kaga yana nuna hujja kenan, hujja da kuma gaskiya da kuma ƙarfin wato annabta da kuma mu'jiza da Allah ya bashi. Zaka sai Allah ya ce da shi la takhaf, kar ka ji tsoro. Dama shi mai gaskiya ba ran da zai ji tsoro, saboda duk inda kaga yana taka to da ƙarfi yake takawa. Mara gaskiya shi ko a ruwa sai yayi zo. Zaka yanzu Fir'auna cikin tashin hankali yake da musiba. Na'am. Allah yake ce da shi innaka antal a'la alaihim bil ghalaba, kai ne sama da Fir'auna a wajen rinjaya. Wa alqi ma fi yaminik, ya kai Musa wurga abin da yake ga hannunka, wahiya asahu, ana nufin sandan Annabi Musa. Talqaf, in ka wurga sandan nan talqaf, zaka ga tana ta haɗiɗiya, tana ta haɗiɗiyan kayan sihiri. An gane? Talqaf masana, wato za ta haɗiye abin da suka shirya na makirci da yaudara da sihiri da tsafi. Inna ma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ya ce haƙiƙa sun shirya kaidi na masu sihiri kuma ƙwararru a wurin sihirin. Sai Allah ya ce amma ina tabbata maka wala yuflihu sahiru haythu ata, har abada duk inda mai sihiri yake ba zai ci galaba ba.
Allahu Akbar.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba da galaba ne ga masu gaskiya, ga wanda suke riko da gaskiya. Ai da Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, ai haythu ata bi sihirihi fa alqa Musa asahu. Nan take Annabi Musa sai ya wurga sandan. An gane? Fatalaqaf kullama sana'u, ta haɗiye duk abin da suka zo da shi na sihiri. Fa ulqiya saharatu sujjadan, da aka wurga sanda kawai shikenan sai ga sun yi sujjada. Ay kharru sajidina lillahi ta'ala. Lokacin da suka ga sandan Annabi Musa ta haɗiye duk kayan sihirin su, kawai sai suka faɗi suka yi ma Allah sujjada. Da suka yi sujjada Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Qalu amanna, suka ce mun yi imani bi rabbi Haruna wa Musa, da ubangijin annabi Harun da ubangijin Annabi Musa.
Na'am.
Anan sai suka kawo shi akan siyaki, suka fara da annabi Harun saboda shine yayan Annabi Musa.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Shine yayan Annabi Musa, innan su guda baban su guda.
Mm.
Da suka faɗi suka yi ma Allah sujada, suka ce kuma mun yi imani da ubangijin Annabi Musa. To a nan wani fiƙihu da za mu ɗauka, shin yanzu a ce akwai wani arne cikin anguwan nan kawai sai ya kalmar shahada amma ba wanda ya naɗa mai.
Na'am.
Malamanmu na nan anguwan bai je gidan kowa ba, kawai sai ya ce shi ya yi kalmar shahada. To kalmar shahadarsa ta yi? Tambaya nake, shin ta yi ko ba ta yi ba? Eh, me dalilin ba ta yi ba?
Na'am.
Eh, shi sharaɗi ne sai ka ji an nakalta maka? Kai an taɓa nakalta maka?
Allah saka da alheri.
A ai tambaya ce, kai an taɓa nakalta maka kalmar shahada amma ka yadda kai musulmi ne ko?
Ƙwarai. Na'am.
Eh, don haka buƙatan maje haji sallah.
Na'am. Na'am.
Lokacin da kafiri ya san kalmar shahada kuma ya furuta ta, ba buƙatan sai wani ya mai talqini. An gano wannan? In mun kalli hadisin Usama bin Zaid, lokacin da aka tafi wurin yaƙi ya matsa wasu kafirai cikin rintsiye ta sara, guda da ya rage sai kalmar shahada.
Mm. Mm.
Kaga ba nakalta mai akai ba, kalmar shahadan bata cece shi ba sai ya je kashe shi.
Mm.
To me ya faru da annabi ya ji?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi ya ce masa, ya za ka kashe wanda ya kalmar shahada? Sai ce, ya Rasulullahi, tsoron mutuwa shi yasa suka yi wannan kalmar shahada. Sai annabi ya ce, a shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyarsa ka gano haka?
Mm.
Shiru. A shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyarsa ka gani? Annabi shiru. Sai annabi ya ce, to wallahi ka san amsan da zaka ba la ilaha illallah in ta karanka a gaban Allah.
Mm.
Usama bin Zaid sai ce, sai na ji kamar ma da a ce ba ma musulunta ba, sai a ranar na musulunta. Kaga waɗannan masu imani kenan, masu imani.
Mm. Mm.
Ka zo ka kashe mutum ba laifin tsaye ba na zaune, kuma ka yi zaton ka haɗu da Allah lafiya, kana ganin Allah wasa ne?
Mm.
Allah ba wasa ba ne.
Ƙwarai.
Don haka in dai kisan kai ne, da kowane nau'i kai kisan kai, wallahi Allah ya ƙare da kai gaba ɗaya. Bawan Allah ba zai gushe ba, yana da sauran fili da fage a wurin Allah muddin bai zubar da jinin ɗan adam ba. Farkon wanda ya kisan kai a duniya shine Ƙabila.
Mm. Mm.
Kafin Ƙabila ya kisan kai, duk inda wannan ƙasan ma da muke kanta ba haka take ba da, suranta daban ne.
Ƙwarai. Na'am.
Duk iccen da ka sani a duniya magani ne kuma yana ɗiya masu zaƙi ana sha.
Mm.
To amma ya aka yi? Matsala ce ta aure tsakanin Ƙabila da Habila da kuma 'yan uwansu mata.
Mm.
Annabi Adam alaihi salam yana yankin Kashmir inda take a India a yau.
Amin. Mm.
Yana can wannan yankin zai zo ya aikin hajji, kuma ya san gidansa akwai matsala.
Mm.
To wannan matsalan sai annabi Adam da yake manya ne, sai je ya samu duwatsu na wurin, ya ce duwatsu zan ba ku gadin gidana.
Mm.
Suka ce wallahi ba mu iyawa, mun san matsalan da ake ciki gidanka, wannan abin ya fi ƙarfin mu. An gane?
Mm.
Sai ce sama ki taimaka mun in baki amanan gidana. Ta ce wallahi ban iyawa.
Mm.
Da Ƙabila ya ji shine babba, sai ce ni kan zan iya inda ka damƙa mu. Shine Allah ya karanta mana inna aradna.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allahu Akbar.
To a nan sai Allah yake gaya mana kissan inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Mun bijirar da amana ga sammai da ƙasa. Kaga a nan wannan aya tana ɗauke da isti'malin ishara. Annabi Adamu ne ya tura musu amana, amma kuma ku sani shi fa halifan Allah ne a bayan ƙasa.
Ƙwarai.
Don haka sai Allah ya ce mun ba sama amana, ta ce ba ta iya ba.
Mun ba ƙasa ce ba ta iya, mun ba duwatsu suka ce ba su iya. Fa abaina an ya hamilna, suka ce wallahi ba mu iya. To waye ce zai iya? Hamala hal insan. Kawai sai kabila ce ni fa ina iya. Limaza? Saboda mi? Innahu kana zaluman jahula. To a nan abin da ya faru ya faru. Annabi Adam yana dawowa daga aikin hajji sai yunwa ta taso mai. Yayi haka zai ɗeba ƴaƴan ice sai ji ƙaya ta huda shi. Sai ya fashe da kuka ya ce akwai abin da yake faruwa a bayan ƙasa. Ashe kai ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila. To wannan abu sai canza mu duniya tsari gaba ɗaya. Abin da nake so mu fahimta shine idan dai dan kashe rai guda Allah zai canza ma duniya tsari. To a yau wanda suka ɗauki kashin mutane shine sana'ansu, kana ganin za su rabanta a duniya da lahira? A'a. Wasu su ce ai samu aka yi, in sa ku aka yi kai mahaukaci ne, shi bai da ɗiya wanda ya sa ku, ko shi ba mutum ba ne ya sa kansa mana. Duk wanda zai sa ka abin da Allah ya haramta, to ka sani la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a da'a ma kowa cikin sa'a ma Allah. Ko kana da mai gida sai ya nemi yana son yayi wani lalata da kai, to wallahi kar kai mai da'a. In baka ba haɗin kai ba zan kore ka a doke ya kore ka. Allah shine ar-razzaq, shike ba da arziki. An gane? Kada ka sake ku yi wata alaka da wani mutum akan sabon Allah. Wannan tarin za ta zama maka nadama ranar alkiyama. Kai za ta zama nadama tun daga nan duniya. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu kiyayi amana da nauyin da Ubangiji ya dora mana, musamman abin da ya shafi zubar da jini. Ku diba ku ga girma irin na ɗakin Ka'aba, amma annabi da ya kalle ta ya ce da jinin mumini ɗaya ya ɗiga a ƙasa. Jini ba fa a kashe ba, jinin mumini ɗaya ya ɗiga a ƙasa, gwamma ka rushe Ka'aba so 70 in ji annabi. Gwamma a rubuta ɗakin gaba ɗaya. Ba laifi ba ne rubucewan, laifi ne, amma wannan laifin ya fi sauƙi akan ka zubar da jinin ɗan adam ɗigo ɗaya ya ɗiga a ƙasa. To ina ga wanda ya ɗauki shi kuma kashin mutane shine sana'arsa. Abin da ake kallo ba fa nan ne matabbata ba, ba nan ne matabbata ba. Idan Ubangiji ya maka ni'ima, to ka yi ƙoƙari wannan ni'iman ka yi amfani da ita don ka samu tsira. Muna maganar kashin mutane, wataƙila wani da an yi magana abin da ƙwaƙwalwarsa za ta fara hararo masa irin 'yan Boko Haram ko ɓarayin daji. To ba sai ka je da nisa ba, ka fara da gida tukunna. Dan shi laifi da an faɗi, to fara da gida. Ina masu sana'an zubar da ciki ma mata, suna cikin masu kashin kai. An fahimta? Ina masu sihiri a jefiwa ne a jefiwa ne, su ma suna cikin masu kashin kai. Sa'annan ko gaba da gabanta. Wata ran shedan ya kai ma Fir'auna ziyara, suka gaisa. Bayan sun gaisa ce ban gane ka bai, ce ai ni shedan ne. A shin kai shedan ne? Ce ƙwarai. Yace to da Allah da ni da kai wafi bala'i? Shedan ya ce gaskiya Fir'auna kafi ni bala'i. Na fi ke ce wuce ƙwarai. Ya ce ni duk rashin kunya na ban taba cewa ni Allah ba. Ya ce amma kai ka yi ikirari ba ɗaya ba biyu ba, ka tara jama'a ka faɗa, ka faɗa a daidaiku, ka faɗa a cikin taron jama'a. Ya ce ni ko ba zan iya cewa mutane ni Allah ba. An gane wannan? Ce ni ba zan gaya maka cewa ni Allah ba ne, in ji shi shaidan. Ƙwarai. To shaidan zai juya sai Fir'auna ya ce to Allah to waye na uku ɗinmu? Tun daga mu nan mu biyu da ni da kai, to waye na uku ɗinmu? Ya ce na uku shine mutumin da ya rayu yana yaudaran al'umma, musamman ya koma yana yaudaran mata, ya auri mace azzawaqina wa zawaqat, ya yi auren ɗanɗano, kawai sai ya sake ta kuma ya cutar da ita ba tare da laifin tsaye ba ko na zaune. To wannan shine na ukun su Fir'auna a ranar alkiyama. Don haka muna cikin haɗari babba. Lokacin da kace za ka yi aure, kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allahu Akbar.
Kaga ayan da Allah ya zo sai da ya tankaɗe ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah, sai Allah ce ku anfusakum, ku tsare kawukan ku. Bayan ka yadda ka gamsu ka tsare kanka, sai Allah ya ƙara maka alafi na biyu, sai ce wa ahalikum nara, ku ko ku tsare iyalinku. Bai ce da annaru ba, bai kawo ta da ma'arifa ba, sai kawo ta da nakira. Wa ahalikum nara, ku tsare iyalinku daga wata irin wuta. Wata irin wuta ce? Sai Allah ce wa qudu hannasu wal hijara. Don haka lokacin da kai aure, to amana ce ka ɗaukan makanka, daga kai har matan. Dole ne kowa ya tsare haƙƙin kowa, kuma ka yi ƙoƙari wannan matan da ka aura ya zama har aljanna ita ce. Kenan annabi ya gaya mana yadda tsarin zamantakewa aure yake, ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abu huɗu: limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha. Amma ƙarshe annabi ce bari za a maka saki, fa alayka bi zati din, ina horon ka ka aure ma'abuciya addini. In ka aure mace dan kyau, kyau na iya wucewa. In ka aure ta dan kuɗi ko kiman gidansu, duk wannan mai wucewa ne. Amma addini bai wucewa duniya da lahira. Don haka in za ka yi aure, ka yi addu'a, ka yi istihara. Ita ma mutum ta yi istihara, Allah ya sa wannan aure ya zama har aljanna. An gane wannan? In kuma an buga abubuwa sun lalace, sun sauya, to sai Allah yake cewa shikenan, ana iya yin saki, ana iya saki. Amma ka sani saki yana daga cikin kaba'ira, yana daga cikin abin da in an yi shi sai al'arshin Allah ya girgiza, sakin aure. An gane? Shi za ka ji malamanmu na fiƙi suna cewa ga sakin sunna, sai malam ya ce a'a, babu sakin sunna. Malam matsayinsa ya kai shi ma ya yi wannan magana. Aka sa abin matsayi ne, ba matsayina ba ne, ba naka ba ne, amma su malam sun kai wannan matsayi. Sakin sunna, malam ya ce babu sakin sunna, sai dai sakin da sunna ta ce in za ka yi saki to ga yadda za ka yi. An gane? To irin wannan abubuwa sukan faru na sakin aure da kuma yanayin zamantakewa. To kallace-kallacen fina-finai sun cutar mana da mujtama ɗinmu. Yadda yake ji a fim ana cewa ni fa na ɗauki wannan matan kamar rigar nan ta jikina ne, kamar yanzu yadda zan iya ɗebe ta haka zan iya canza ta. Haka su ma matan kalle-kalle ya sa su ga yadda ake koren kishiya, ga yadda ake mallake miji, ga yadda ake kaza. Kaga wannan duk tsari ne na turawan yamma. Muna roƙon Allah ya yi mana maganin wannan matsala. Hadisi a Muslim, annabi ya ce ba wata safiya sai shaidan ya fito da kujeransa a bakin teku yana rarraba ma 'ya'yansa ayyuka. Kaza shaidan yana da ɗiya da yawa. Kam abra'at wasaban billamsi rahatahu wa atlaqat ariban min rifqatil lamani. Amin. Shaidan yana da ɗiya, sai ya rarraba musu aiki. In yamma ta yi sai su je bakin teku. Shaidan ya ce to yaya? Wannan ya ce na sa wani yayi shaye-shaye bai taɓa yi ba. Shi kai a gaishe ka. Kai ba na sa wani yayi zina bai taɓa yin zina ba. Na sa wance ta yi zina ita ma bata taɓa yin zina ba. Kai ma a gaishe ka. Can wani ce ni na sa wani ya saki matansa saki uku cikin kalma ɗaya, ce dawo kusa da ni ka zauna.
Akbar.
Saboda musiban da take cikin saki. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Don haka sai mun yi taka tsantsan da irin wannan. To Fir'auna matsayinsa ya kai ga in an je taro suna zama kujera ɗaya da Fir'auna da shedan. Kamar yadda kuka san Abu Jahil shi ma kujeran su guda da na shedan. Lokacin da ake shawara a kori annabi daga Makka, ai shedan yana fitowa ala surati shehin najadi sai ya zauna. Duk mitin da ake tare da shi ake. Shi shedan da yake kasa shi aljani ne, da haka yana rikida. Ya zamo kaza, ya zamo kaza, ya zamo kaza, ya zamo kaza. Yana iya wannan rikidan kuma yana halakar da al'umma a cikin irin waɗannan. Sa'annan kuma yana yawo cikin jikin ɗan adam kamar yadda jini yake yawo a jikinsa. Don haka sai mun tashi tsaye da addu'a Allah ya kare mu daga sharrin shaidan da makircinsa. Shaidan yana wasa da mu ƙwarai, amma ba mu gane ba. Matsalan kai abin da kake gani kafi ƙarfin shaidan.
To wallahi baka fi ƙarfin sa ba, sai wanda Allah ya tsare shi. Ma'asumai annabawa su ne Allah ya ba su galaba, su sun fi ƙarfin shaidan, sai kuma ɗaiɗaiku daga bayin Allah. Amma kai shaidan zai iya wasa da kai yadda yara suke wasa da ƙwallon tsumma a cikin anguwa, baka iya komi. Don haka mu tashi tsaye da addu'a Allah ya kare mu daga sharrin shaidan. Kaga waɗannan masu sihiri Allah ya taimake su. Lokacin da suka ga sandan Annabi Musa ta haɗiye, fa ulqiya saharatu sujjada, masu sihiri suka faɗi kharru sajidina lillahi ta'ala, suka yi ma Allah sujjada. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Harun da ubangijin Annabi Musa. Qala fir'aun, sai fir'auna ya ce amantum, kamar hamza guda biyu kenan ko, bi tahqiqil hamzatayn, wato wa ibdal thaniya alifan, ce amantum ko kuma kace a amantum, kamar istifhami ne na inkari. Shin kuna nufin kun yi imani da shi? A amantum lahu qabla an azana lakum, kafin ni in ce na yadda. Sai fir'auna ya ce to amma na san inda matsalan take, innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, wannan shugaban naku da ya koya muku sihiri shi yasa muku wannan ra'ayi. To fala uqaddi anna aydiyakum, lalle wallahi sai na yanke muku hannuwanku, wa arjulakum da ƙafafuwanku min khilafin, akan saɓani. In na yanke maka hannun dama sai in yanke kafan hagu, sai in ce tafi ka karata. Yace wannan shine abin da zan fara muku. An gane? Bi ma'ana mukhtalifa, da yana nufin za a sassaba ma kowane. Wala usallibannakum fi juz'in nakhl, kuma zan tsire ku yadda ake sa tsire a tsinke, haka zan mai da ku a jikin wato iccen dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, da ku kuma gane kuren ku da bina da bin Musa, sai kun gano wanne ne fi sassauci, tunda shi za ku bi. Yace to ni ko ba zan daga muku kafa ba, zan ci gaba da yaƙan ku, ba daga kafa ba tsayawa. An gane? A to wannan magana da tafi suka ce qalu lan nusiraka.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Barakallahu fi. Qalu sai suka ce lan nusiraka ala ma ja'ana min albayyina. Fir'auna, ba za mu bi ka ba, ba za mu zaɓi binka ba bisa ga waɗannan hujjoji da suka zo mana. Addalalatu ala sidiki Musa, wannan abu ya nuna mana Annabi Musa ya fi ka gaskiya. Kun ga wannan ba ƙaramin jaruntaka ba ne. Ga gaskiya kana kallo ka tsaya a kanta, to aiki ne mai wahala. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna zaune cikin majalisar ku kawai sai aka ɗauko wani mai mutunci ana so a keta mai mutuncin, kai tsaye ka ce wallahi ƙarya ne, abu kaza da abu kaza da kuke tuhumansa ba gaskiya ba ne. Sai da ka wanke shi da soso da sabulu, amma kuma ba kai haka da niyyar in ya ji ya so ka ba ko ya jawo ka cikin lamuran shi. A kai ba don haka kai ba, kai kai haka ne saboda Allah da neman yardan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina maka bushara, zan maka tsaye a filin alkiyama lokacin da in mutum 1000 sun hau sirati, 999 duk jahannama za su wuce, mutum guda zai tsallaka. Annabi ya ce wallahi zan maka tsaye sai ka tsallaka sirati a wannan rana. Kaga aiki ne mai sauƙi amma ba kowa zai iya ba, kowa zai iya. An tambayi Annabi wai me hasada? Annabi yake cewa ka ji baka son a faɗi wani da alkhairi. Da ka ji an fara faɗin alherin wani sai ka ji wani bakin ciki ya taso maka, ai dan anguwanku ne, ai tare kuka tashi da shi. Ya Rasulullah, to me mafita? Annabi ya ce to ka riƙe bakinka kar ka ce komai. Dan me hasada da an fara ba da to ai kuma matsalan kaza ne. Kaza shi haka ma hasadi yake. To ai kuma matsalan kaza ne. Da haka sai suka ce ma Fir'auna mu lan nusiraka ala ma ja'ana min albayyina, ba za mu zaɓe ka ba akan abin da ka zo mana da shi. Ala sidiki Musa, Annabi Musa shine ke kan gaskiya. Wallazi fatarana, a nan suka yi mashi dan rantsuwa, mun rantse da sarkin da ya kage mu ba tare da yayi kofi da wani halitta na wani bawan Allah ba. Shine wallazi fatarana Ai wallazi khalaqana, wanda ya halicce mu, faqdi ma anta qadin. Wannan abu da kace zaka mana, in ka isa duk abin da ka tanada na bala'i ka zo ka yi mana shi. Ai isna ma qultahu, ka aikata duk abin da ka faɗa. Inna ma taqdi hadhihi alhayatud dunya. Kaga dama inna ma tufidul hasar. Suka ce duk bala'in da zaka mana iyaka cikin duniya ne. Baka iya cewa a lahira zaka iya zuwa ka yi mana wani abu, domin an je lahira ai ba sauran bayani kuma. In an je lahira ba sauran bayani, bayani ya ƙare, domin dama duk abin da zai a nan duniya ake. Ce dan haka suka ce faqadi ma anta qad, kai duk abin da kake so. Ya jefa sandansa, fa idza hiya thubanun mubin, ta koma wani kwamarcin maciji. Ka a'azami ma yakuna min sa'abi aswada maddalahum yadubbu ala arba'i qawa'i. Sai ga macijiya ta fito da kafafuwa guda huɗu. Ka taba ganin maciji da kafa? Sai ga sanda Annabi Musa da qawa'imul arba'a, kafafuwa guda huɗu, tana tattakawa haka tana tafiya. An gani? Da suka ga wannan al'amari sai hankalinsu ya tashi. Sai suka ganta ala arba'i qawa'in fasara giladun shidad, ta koma ga kauri ga kuma girma. Wa huwa a'zamu wa atwalu min bukhtai azim. Girman sandan ta kai a haɗa a turkumanin raƙumi guda biyu a tara su a wuri ɗaya. In an ci a turkumanin raƙumi ya wuce raƙumi ɗan Arab, waɗannan raƙuman da muke da su, sai an haɗa kaman guda 10 sai suka yi a turkumani guda. To sai ga wannan sandan ta koma kaman girman a turkumanin raƙumi guda biyu. Sanda ta girma, sanda ta girma. Kuma wannan kissa da Allah yake ba mu kissa ce tabbatata, ba irin kissan Iwoju ba ne. An yi wani mutum mai suna Iwoju wai aka ce, amma kaga tarihi bai nuna shi ba. Tun da shi kisan Iwoju inda yake da ban tsoro, sai a ce maka ya rayu da Annabi Nuhin kuma ya zo zamanin Annabi Musa. To kaga yayi tsawon rai da yawa kuma mutum ne. To ita wannan kisan an sa ta cikin kisan gata gata nan ta zo mu ci ta, saboda gajin labarin Iwoju kai ka san ƙarya ne. Me zai ƙaryata maka? A ce zamanin Annabi Nuhin wannan ruwan tufana da aka yi canye duniya, shi ruwan bai kama idon sawu ba.
Allah saka da alheri.
Kaga wannan tsayi kuma da ya zarce wancan marhala sai ya tarewa da Annabi Musa. Wata ran sai matsala ta haɗa su da Annabi Musa. Annabi Musa tsayinsa haka kamu 10 ne, yana da tsayi, kuma in yayi tsalle sai ya yi tuma wajen kamu 10. To ranar sai rigima ta haɗa Annabi Musa da Iwaju. Ga wannan sandan, wa ma tilka biya minika ya Musa. To wannan sandan da Annabi Musa ya hasala, da ya cire sama ya ɗaga sandan ya jijjiga, sai ya bugi Iwaju, sai ya same shi a tafin sawunsa, a duddugen kafa ya same shi. Duddugen kafan duk har yanzu Annabi Musa bai kai shi tsayi ba. Kuma in ya kama kifi sai ya kara ma rana sai ta gasa mai. Eh, shi Iwaju, Iwaju ake ce mishi. Littattafan tarihi sun zo da shi, amma tarihin bai tabbata ba. Na'am. To shi Annabi Musa alaihi salam, Allah yana gaya mana irin abin da ya faru tsakanin shi da Fir'auna. Da Fir'auna ya ga wannan macijiya ga tsayi ga kiba ga ƙarfi, wala hazanabu, kuma sai ta zo da bindi kala kala. Ya qumu ala fa yashrahu fawqa al-hitan al-madina. Tsayin macijiyan sai ya zamo ta fifici duk wani gini da yake cikin wannan garin gaba ɗaya. Macijiya ne mai tsawo ita wannan sanda ta Annabi Musa alaihi salam. An gane? To wannan tsayin nata ga dogon wuya ga ƙafafuwa, babu wani abu da za ta sa bindinta ta buge shi sai face abin ya narke gaba ɗaya. Kaga sanda ta kai sanda, ga ta ta kuma macijiya. Wa yusramul khitan wal buyut, tana tsallake ɗakuna da gidaddaji, kuma a bakinta sai a yi ta ganin tana aman wuta ita wannan sanda. Kai da gani ka san wata mu'jiza ce da Ubangiji subhanahu wataala zai karya wannan kafiri Fir'auna. Wannan yake gaya maka idza balagal murada ulan wa izza to anahu dakhar bi darbi dimaghi. Duk yadda ka ɗaukaka kai tashi ka shahara, watan wata rana sai a waye gari ba kai ba ne. An fahimta? Watan wata rana ba kai ba ne. Shi yasa masana Allah suke cewa baka zamanin ka kai na wani, ba za ka yi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A wani cikin malamanmu na nan kasan, dattijon malami, to sai zamo Yana da firka cikin tafiyansa, yana da firka. To kaman yana ɗariƙa ta ko Shaziliya ko na Kashamandiya. Sai aka kama mai wani littafi, wani malami ne ya yi raddi ma ɗariƙan da yake. Shi kuma ga malami ne bahari na ilimi. Da ya diba raddin haka sai ya fashe da kuka, sai ya ce alalaita shababu ya udu minni fa akhbiruhu bima fa'ala al-mashi. Kai co ya ce ina jiya za ta dawo yau, da na gwada ma wannan mutum bai ma san karatu. Dan haka haihata yarta ibu zujaju idan fa wa ya'udu shaykhun fi shababil furhat daraju kama darajal quruna wa gadahum ma gadahum wal mar'u ghayru mukhallad. Bai yiwuwa tsoho ya koma yaro. In dai lokacin ka ya wuce to ka yadda ya wuce kuma ka yi haƙuri. Amma Fir'auna shi bai yadda ba, bai yadda lokacin sa ya ƙure ba. To waɗannan masu sihiri lokacin da suka faɗi suka yi sujada, qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa kana fihi ma 72 shaykhan. A tare da su akwai dattijai tsofaffi da sun kai arzalil umri. Akwai mutum, wato akwai mutum 72 su dattijan kenan. Shi yawan shekaru shi ma wani karatu ne. Yawan shekaru shi ma karatu ne. Wata ran muke tambayar malam, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ce masa malam, akwai wani nassi da yake nuna in mutum ya saki matarsa saki uku sai sun shiga bala'i da nadama tsakanin su? Ko ba gani hakan? Ana gani haka. Sai malam ya ce to ba mu gani a nassi ba, amma mu ma mun ji ga magabatan mu. Malam ya ce wanda ya saki matarsa saki uku kafin shari'a ma ba ta yadda kai saki uku, to sai Allah ya jarabe shi, ita ma ya jarabe ta. Sai shaidan ya mayar mai da ita yanzu a duniya ba mace mai kyau irin wanci. Ita ma sai a nuna mata ba wani mutum namiji mai kyawun wani. To ana sai kaga abubuwa sun koma har da sambatu ake. Mutum sai abin ya koma masa kamar hauka, kamar tabuwa. Ana ganin haka ko ba a gani? Sai malaki ta wani su ma sun samo wannan daga magabatansu. Da haka abin da nake so mu kiyaye, laysa ilmu fi dafatiri innama ilmu fi qulubir rijal. Ba fa cikin littafi da ake samun ilimi ba. A'a, in mun bi na gaban mu to za su dinki haska mana al'amura. Za su dinki haska mana al'amura. Yanzu misali a ɗauke ka alƙalanci. To abinda an wajibin ka yanzu sai ka da wajen manyan alƙalai da suka yi ritaya, ka zinki zuwa kana gaida su, kana ƙara samun wata fa'ida a wurinsu. Kar ka ce to ai ni na yi karatu. A'a, bayan karatu akwai tajriba kuma. Ba shi karatun naka daban, shi kuma gogewa wurin aiki daban. Da haka dole ana buƙatar sai an haɗa biyu ɗin gaba. Amma ran da ka ɗauki ka ishi kanka, to sai isko duran da kai hukunci a kotu duk gari sai ya ɗauka. Kaga an samu ƙalubale kenan. Don haka ake so a bi na gaba don a samu mafita a cikin rayuwa. Allah ka yi mana arzikin haka. Fir'auna hankalinsa ya tashi ya ce a amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu za ku yi imani da shi kafin ku nemi izini na. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihr. Lalle wannan dattijon shi ya koya muku wannan al'amarin. To a wannan lokacin sai suka fito suka mayar da raddi. Kaga su ma imani fa in ya shiga cikin zuciya ya zauna kenan. To lokacin da Fir'auna ya musu wannan tsoratarwa, ya ce zai yanke hannayensu da ƙafafuwansu, kuma zai tsire su akan icce na dabino. Dan me yake so ya yi haka? Wa huwa awwalu man fa'ala dhalika fa asbahu saharatu kafara. Yayi haka dan waɗannan masu sihirin a waye gari duk kowa ya kafirta ya koma tsohon addini shi. Kasa shi dama ɗan adam in an ba shi tsoro dole kuma kaga ya tsorata, sai tsorata ce wallahi wani in baka bi mu a gwamnatance ba muna sane da abin da kake yi, wallahi muna cin zaɓe ina gaya maka za ka yi ƙasa, wannan kujeran za mu ba wani. Ha ba mana ai nan take sai ga mutum ya rikide, sai kaga kawai maganganu ne yanzu duk manufan ya gyara wannan kujeran don ya samu shi ma ya tsira da kujeransa. Wannan shine abin da ake ɗauka a gani. An gane? Don haka yanzu Fir'auna ya tsoratar da su, a tsammaninsa sun tsorata. Suka ce wallahi ba mu tsorata ba, imani ya shiga cikin zukatanmu. Wa amsu shuhada a barara. Kuma abin da ya faɗa fa sai da ya aikata mu, sai da ya kakkashe su.
Amma suka waye gari sun zama shahidai, Allah ya karɓi shahadansu. Allah ya karɓi shahadansu. Waraja a fir'auna maghluban mahzuman makasura. Sai ga fir'auna an wayi gari wannan abu da ya musu bai samu ci gaba ba, sai ga al'umman fir'auna suna kai mu ga abin da Annabi Musa yanzu ya fi mana na fir'auna. To kullum sai al'amura suna ta ja da baya, suna ta ja da baya, suna ta ja da baya. Kaga da fir'auna ya san abin da ke sai ya ritaya ya dora wani kan kujera. To amma ina abin bai zo mai haka ba. To lokacin da wannan waƙiya ta faru ya kakkashe su, da ya fara yanka su sai ya ce to bari mu ga su sauran za su miƙa wuya ko dai. Suka ce wallahi ba gudu ba da ba, sai in kashe mu za ka yi gaba ɗaya. To shikenan bayan ya gama wannan, wa akhadahu wa qaumuhu bisinin, sai Allah ya jiro musu matsala ta fari. Cikin ayatu tis, ayoyi guda 9, sai aka fara musu da fari na ruwan sama. Fari musiba ce, fari musiba ce. Wannan fari lokacin da Allah ya je musu ila an ahalakahum, har ya zuwa suka yi ta mutuwa. Summa inna Musa ada raji'an ila qaumi, Annabi Musa sai ya dawo wajen mutanensa. Wa asa ala haliha hayyatun tattabi'ahu wa tabasbasu hawlahu. Wannan sandan yanzu ta Annabi Musa ya ce to yanzu ba zan mai da ki a matsayin sanda ba, sai dai ki zama macijiya ki ta bina, duk wanda ya zaburo ko ki haɗe shi a wuce wurin. Saboda an ce dole sai an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. An gane wannan? Da aka dace at-tamalluq mazmum illa fi talabil ilm. Mutum ne kuna zaune tare da shi ya bijiro maka da wani abu na sako, ka ce a ba da ni ba, ba da ni ba. Sai ce to ko zan ɗaukar maka mataki, sai kai ta bi za ka lallashe shi. Malamai suka ce wannan lallashin da ka masa abu ne na zargi, kana iya dawowa kuma ka bi shi akan sako. To matsalar abin da Allah ya rubuta zaka samu, ko kai saƙon ko baka yi ba sai ka same shi. To me matsalar? Kawai a yarda da hukuncin Allah a ci gaba da rayuwa. Dama ita rayuwar duniya haka take. Bayan Allah na ƙwarai da suka san yadda duniya take jujjuyawa, to in ta juya musu sai su karɓe ta hannu biyu, ba su ɗaga hankalinsu, ba su damuwa, ba su komi, ba su komi. Don haka kaga wani karatu ne, wani karatu ne. An yi wani babban malami shine Imam al-Hariri, duniya ta juya masa, ya bar makaranta ya koma amujtima'in wafira, shekaran haɗuwa da rabuwa. Wace shekara kenan? Shekaran yunwa. To a wannan shekara ta yunwa kawai shikenan sai ya tafi yana dako. Shi Imam al-Hariri duk matsayinsa, saboda dako yadda yake ɗauka kaya har sai da ya sunkuya yayi wani doro haka. Ɗalibai ne su ma sun fita wajen cirani sai suka ga malam ya ɗabo kaya yana dako. Ina ce malam ne ya ce kai wallahi ba malam ba ne. Kai ta musu tsakaninsu. To mu kwala mai kira mu ji ko zai amsa. Suna kira ne sai ya juyo. Suka ce wallahi shi ne. Malam, man alladhi shayyaba lihiyatika hatta jahiltu ma'rifata. Me mai da kai kayi gurura har mun kasa gane ka? Sai ce musu to ku yara ne amma bari muku karatun duniya. Sun ma'ansha da ya kulu, ya juya ya sabi waƙa. Ya ce ku karɓi saƙonku cikin wannan waƙa. Sai kama tafiya yana waƙa ushawa'ibi shayyab waddaharu bin nasi qullab inda ana yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab fasabir idza laka adara bikal hudubi wa qullab fama ala tibri arun fi nari hina yuqallab. Yace to kun ji saƙon. Me yasa ka malam, man alladhi shayyaba lihiyatika hatta jahiltu ma'rifatak? Sai ce waqa ushawa'ibi, musiba ce ta yau da gobe, shayyab ita ta sa ne gurgura. Waddaharu bin nasi qul, zamani mai caccanzawa ne ga mutane. In dana yawman li shakhs, in yau ta yi kyau ga mutum, to fi gadin ya takala, gobe za ta juya ne. Yace amma fasibir idza laka, in musiba ta same ka kai haƙuri. Bikal khudubi wa qul, duk bala'in da ya faru ya ce ka rungume shi hannu biyu zai wuce. Idza jaa ma la budda minhum fa marhaba bihi hina yati la yazalu wala. Idan abin da ba maka ya same ka to karɓe shi hannu biyu, nan take sai ya kwashe kayansa ya koma ya barka. To shi Fir'auna ya ki yadda da wannan, domin ko da ya yadda da haka ai da ya zauna lafiya. To waɗannan masu sihiri abin da bayani ya nuna ya yanke musu hukuncin kisa gaba ɗaya kuma ya yayyanka su sun mutu, amma ba a samu mutum ɗaya daga cikinsu da ya ja da baya ba. Babu mutum ɗaya da ya ja da baya. Me kenan ake so gare mu? Mu zo masu dauriya, Duk bala'in da ya zo kar ka canza. Shi ai so nake in hau manyan motoci, na ga yanzu wani shi ma abubuwa. To kar ka mance shi fa arziki, innar rizqa maqsumun wal harisu madhamu. Allah ya raba arziki. Wani zaka zama ofis ɗinku guda da shi, kwalinku na karatu guda, amma shi yana da motoci da gidaje, amma kai ko na kabu kabu sai an taimaka maka da shi. Haka ne ko ba haka ba? Don haka yana nuna maka Allah ya riga ya raba. Allah ya raba arziki, ya ba kowa nasa kaso. Allah ya fifita kowa. Yanzu dukan mu nan gaba ɗaya ba wanda bai da baiwa ta a zo a gani. Ba wanda bai da baiwa. Yanzu wani an tashi wani aikin nan dole shi za a sa ido a yi ta kallon sa. Zai ce a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza. To abin nan da Allah ya baka na baiwa, ka riƙe shi da kyau kuma ka yi godiya ga Allah. Sana'a ce Allah ya baka, kar ka rena wannan sana'a. Ka yi ƙoƙarin da duk za ka yi ka tsare cin halal da neman halal a cikinta. Ka yi ƙoƙari in kujera ce Allah ya baka ko wani matsayi, duk yadda za ka yi ka rabu da wannan wurin lafiya, to kai ƙoƙari ka rabu da shi lafiya. Sai a zo a yi ta maka barka. Yanzu duk waɗanda suka ci zaɓe, za ka ga ana ta zuwa musu murna, ba murna ya kamata a yi musu ba, a taya su bakin ciki. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i da Mi'raji ya ce muna tafiya a sama sai muka ga wani mutum, kaya ne zai ɗauka, yayye ya ɗauke su ya gagara. Me ya kamata ya rage ko? Kawai sai ya kwanta, sai ya ta ƙara ɗeba kuma yana ƙara. Ya ce Jibril, wancan waye ne? Ya ce wannan al'umman ka kenan, wanda bai iya biya haƙƙin da ke tsakaninsa da Ubangiji ba. Kuma sai ce jama'a ku zo ku zaɓe ni, zan muku adalci. Amma ba shi ma bai yi ma kansa adalci ba. Wannan a daren Isra'i haka ta faru. An gane wannan? To don haka shugabanninmu mu yi ƙoƙari mu taimake su da addu'a. An tambayi Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce aka ce da Allah zai baka garanti ka roƙi Ubangiji wani abu guda, amma abin a duniya yake, me za ka roƙa? Sai ce wallahi abin da zan roƙa, Allah ya shirya shugabana, shi kaɗai zan roƙa. Saboda me? Yace shi in Allah ya shirya shi ya ɗora shi akan daidai, yace zai taimaki al'umman gari ne gaba ɗaya. Amma ni in na roƙa, yace ni kaɗai ne, ni ba shugaba bane. Don haka abin da na roƙa a kaina kawai zai tabbata. Da fata an gane wannan. Da haka mu dage mu yi ma shugabanninmu addu'a, kada mu tsine musu, kada mu la'ance su, sai kaga abubuwan mu suna ta kan gyaruwa, suna kyau. Yanzu ku diba ku ga wutan nefan mu kullum ƙara lalacewa take. Ce an ba da kwangilan gyara wutan nefa, an ba da kaza, an ba da kaza. Saboda me? Saboda kullum mummunan fata muke da muna ta yin addu'a. Gashi Allah da kansa zai shiga cikin al'amuran ya ta kawo mana sauƙi cikin al'amuran. Asibitotanmu za ka ga a madadin a samu ci gaba sai ci baya. Makarantunmu na jami'o'i sai ka ga ci baya ake ta samu. Al'amuranmu gaba ɗaya, saboda mafi yawan mu ba mu yin fatan alkhairi ga shugabannin waɗannan wurare. Wajibinmu ne mu dage, mu cije, mu ci gaba da yi ma shugabanninmu addu'a. In akwai wata shawara, ka yi ƙoƙari hanyar da ya dace ka isar da wannan shawara, sai kaga Allah ya baka nasara. Yau da za a ji na yi ma gwamna addu'a a nan, gobe in yi a ce kai anya ku wallahi akwai abin da aka bashi, kuma wallahi ba abin da aka bashi, kana yi ne saboda Allah. Allah ka taimake mu, ka dora mu akan daidai. Anan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya dube mu da rahama kuma ya biya musu waɗannan bukatu na alkhairi, albarkan waɗannan kwanaki da suka rage mana na watan Ramadan. Wannan limami na Rawiya wanda ya rasu a jiya, yau aka yi sallar jana'izan shi, muna mai addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya nawwara kabarinsa, Allah ka sa ya huta, Allah ya alkinta iyalin shi, Allah maɗaukin sarki ya jibinci tarbiyyarsu. Mu kuma da muka rage, Allah ya maɗa kyakkyawan ƙarshe lokacin mutuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Ko zai iya yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da liman yake huɗuba? To huɗuba kala biyu ce, akwai ta Hausa, akwai ta Larabci. To ita huɗuban Hausa shari'a bata san da ita ba, bata san da huɗuban Hausa ba, ta Larabci ɗaya shari'a ta sani. Don haka Ibn Rushd a cikin littafin mai suna Bidayatul Mujtahid.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.